Li Aisha, ya ga na Aisha, an bi'ini an wutar sallam, wato ki bani labari game da wutrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai tace, kunna nu'iddu lahu siwaka, wato mun kasance muna gyara masa asuwakinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna mana cewa lallai mace ya da kyau, ba wajibi ba ne, amma yana daga cikin hidima da za ta samu lada a ciki, ta kyautata wa mijinta, ta gyara duk al'amuran da yake hulɗa da su. Ya haɗa da asuwakinsa, ya hulɗa da asuwaki. In baya hulɗa da asuwaki, yana amfani da zamani, a kula masa da su, kada a sa inda tsaka ta dinga bi tana lallashewa, ko gizo-gizo, ko kuma irin wato abubuwan nan ƙanana insects suna lashewa, shi ma yana lashewa. Haka ba kula masa da shi ba. Takalmansa, jakarsa ta aiki, tufafinsa, kayan cikinsa, kayan da yake sawa, makwancinsa, inda yake sallah, duk ta kula. Akushinsa, bai kamata ba mai gida ya zo akushin da ake zuba masa abinci an zuba, an ɗauka an kai wa baki, ko an zuba yara. Ina abinci, ina faranti mai gida? Ai an zuba yara abinci a ciki. To mai gida a kula masa da abinsa, gyara, kula masa da plates ɗinsa da kayan abincinsa. Babu laifi idan ya kasance babu a bisa lalura, wani ya zo aka bashi, amma ya kasance mai gida an kula da nasa. Ko takalmin mai gida na kewa ban ɗaki, yana dawowa ya tarar da an ba baki aro, baki sun sa takalmin mai gida sun shiga ci. To lallai matakun su dinga kula da hakkin mai gida, abu ne na kyautatawa, ihsani ne da kyautatawa, kuma su samu lada a cikinsa. To kaji na Aisha tana kula da asuwakin ma'aikin.